حب الصحابة كلهم لي مذهب، ومودة القربى بها أتوسل، ولكلهم قدر على وفضائل، لكنما الصديق منهم أفضل. وأقول في القرآن ما جاءت به آياته، فهو الكريم المنزل. وأقول قال الله جل جلاله، والمصطفى الهادي ولا أتأول. وجميع آيات الصفات أمرها حقا كما نقل الطراز الأول.
لله وعلى أزواجه وذريته وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Godiya baki ɗayanta ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya ƙara haɗa fuskokinmu a wannan rana ta Laraba, wanda ya daidai da 8 ga watan Rabi'ul Awwal, shekara ta 1446 bayan hijira, wanda hakan ya dace da 10 ga watan 9, shekara ta 2024 miladiyya. Zama na 98 cikin ci gaba da karatun wannan littafi na Bulugul Marami, wallafa shehun malami Alhafiz Ibn Hajar Al-Asqalani, Allah yi masa rahama. Idan yan uwa suna tare da ni, har yanzu muna cikin Kitabul Buyu', muna cikin babu shuruɗihi wa ma nuhiya anhu, babi da ike magana akan sharuɗa na albay'u, siye da siyarwa, da kuma abin da aka haramta aka hana a cikin wato ainihin siye da siyarwa ɗin, wanda wannan sharaɗai ɗin suna tasowa daga ɓangarori daban-daban, ko dai a cikin abin da za a siyar ko kuma game da wanda zai siyar da sauransu. Idan kuna tare da ni, a yau za mu tashi ne a hadisin Jabir. Haka ne? Haka ne? Malam ya ce wa an Jabir bin Abdullahi radiyallahu anhuma, an yi ruwaya daga Jabir ɗan Abdullahi, Allah ya ƙara yarda da su biyu, da Jabir da mahaifinsa Abdullah, annahu kana ala jamalin, ay anna Jabir, Jabir kana ya kasance ala jamalin, akan wani raƙumi lahu nasa, qad a'ya, da ya gajiya raƙumin, yana tafiya da ƙyar. Fa'arada ayyusayyibahu, ay fa'arada Jabirun, sai Jabir ya nufi ayyusayyibahu, ay ayyatrukahu wa yamshi ala qadamaihi, sai nufin ya bar wannan raƙumi, shine ayyusayyibahu, ya tafi a ƙar, ya sauka daga kan raƙumin ya tafi a ƙar, saboda raƙumin ya gajiya da ƙyar yake tafiya. Ƙala, ici falahiƙani annabiyu sallallahu alaihi wasallam, ice sai annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi ya gamu da ni, fada'ali, ya yi mun addu'a. Me yake nufi da ya gamu da shi? Tare suke da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin tawaga ana tafiya, raƙuminsa ya gajiya. To kuma malamai suka ce dama shi a ɗabi'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in ana tafiya da shi a cikin tawaga baya wucewa gaba, yana tsayawa daga baya don waɗanda suke gajiyayyu su ga annabi yana tare da su su samu ƙwarin gwiwa. Amma wanda yake gajiyayye baya da dabba mai ƙwari, baya iya sauri, sai ya hango annabi ya yi gaba, zai ji cewa annabi ya tafi ya bar shi. Amma idan yana tare da su, su masu ƙarfi da karsashe suna gaba, suna da nutsuwar cewa annabi bai tafi ya bar su ba, dan annabi yana bayan su.
Su kuma masu wato ainihin ƙaramin ƙarfi da ba su da ƙwari, su kuma suna jin Annabi yana tare da su. Sannan kuma wanda ya gajiya, Annabi yana taimaka masa. Dabbarsa ta gajiya, kaza ya gajiya. To a irin wannan salo da Annabi yake sallallahu alaihi wasallam, kawai sai ya tarar da Jabir a baya raƙuminsa yana tafiya da ƙyar, yana nema ma ya sauka ya tafi a ƙasa. Wannan yake nuna ma lallai gajiyawar raƙumin ta kai ta kawo, har ya kai yana jin ya tafi a ƙasa shi ya fi masa fiye da ci gaba da tafiya a kan wannan raƙumi. Shine abin da ya ce fa'ara da ayyusayyibahu qala falahiqani annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi ya gamu da ni, fada'ali, sai Annabi ya mun addu'a. Fada'ali, idan aka ce fada'alahu, wannan addu'ar kyakkyawa ce, amma in aka ce fada'a alaihi, to mummunar addu'a ce. Yanzu da Jabir cewa yayi, Allah ya kiyaye, da cewa yayi fada'a alayya, to wannan mummunar addu'a Annabi ya mar kenan. An gane? Wanda Allah ya kiyaye, Annabi wa Jabir mummunar addu'a. Sai ce fada'ali, sai mun addu'a. Addu'a kyakkyawa kenan. A wannan lokaci in an tambaye ka addu'ar me yayi mar, sai ka tambaye kanka me Jabir yake buƙata. Shine raƙuminsa yayi ƙwazo, ya miƙe, ya tafi, ya samu karsashi. Da ya mun addu'ar, wa darabahu, sannan ya dake shi, ya daki raƙumin. Wanda yake nuna halaccin idan kana da abin hawa, dabba kenan, ka dake ta. Ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya daki raƙumi. Ana ganewa? Amma kar a dake shi dukan da zai cutar da shi, don kuwa Allah zai yi wato ainihin hisabi idan an zalunce shi. Wa darabahu, Annabi ya dake shi, fasara sayran lam yasir mithlahu. Fasara, kawai sai ya tafi, sairan, wata irin tafiya, lam yasir mislahu, bai taɓa yin tafiya mai sauri da ƙarfi da abin nan kamar wannan lokacin ba. Ana ganewa? Saboda addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faƙala, sai Annabi ya ce da Jabir, bi'nihi, ka siyar min da shi bi uqiyya, siyar min da wannan raƙumin naka bi uqiyya. Wannan in an ce al'uqiyatu, ana nufin 40 dirhaman, dirhami 40. Lallai Annabi ya siya da daraja. Bi'nihi bi uqiyya, ka siyar min da shi da uqiya ɗaya. Wannan kuma yake nuna halaccin kaga kayan amfanin wani, ba cewa yi zai siyar ba, ka ce siyar min. Allah ya sa an gane. Wannan ba haramun ba ne ba. Kai kuma idan wani ya gaya ma, ka san yanzu fusata muke, ce ma ne zan siyar, a'a, sai ka ce a'a, ba na siyarwa ba ne. Shikenan. Allah ya sa an gane. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bi'nihi bi uqiyya, ka siyar min da shi naira kaza. Sannan wanda yake nuna halaccin mai siya ya ambata farashi. Ba koyaushe ne mai siyarwa ne zai faɗi farashi ba, wataran mai siya zai iya faɗan farashi. Idan mai siyarwar ya yadda, shikenan. Dama yarjejeniyar ake nema a an taradin, ko ya zama akwai yarjejeniya, sannan akwai lafazi na siya ɗin. Kaga Annabi ya ce bi'inihi, ka siyar min da shi bi uqiyya. Qultu la, sai Jabir ya ce a'a. Wannan kuma ya nuna ashe ana ciniki da kuma waye, tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa ya taya aka ce a'a. Allah ya sa an gane. Saboda kar ka zo saboda kana da wani ɗalibi yana sai da kaya, ka taya ya ƙi siyarwa, ka ji haushinsa. Allah ya sa an gane. Ko wani ƙaninka, ko wani dai da yake ƙasanka, ka taya kayansa ya ce bai siyar ba, ka ji haushinsa. A'a, kasuwa ake. Bi'inihi bi uqiya, ice la, a'a, ban siyar ba ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma a'a, ba na siyarwa ba. Thumma qala, Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bi'inihi, ka siyar mini ma Jabir. Kaga wannan maimaita ta biyu, kamar Annabi ya lura ba wai kuɗin ne bai mar ba, a ba na siyarwa ba ne. Kaga da a ce kamar Annabi ya fahimci kuɗin ne bisimar ba, sai ya ƙara. Amma zai fahimci cewa a siyarwa ne, ba na siyarwa ba ne, sai ce bi'ini, ka siyar min na mana. Jabir ya ce fa bi'tuhu, akai fa bi'tu, haka ne ku a wajen ku fa bi'tuhu, fa bi'tuhu ko? Yawwa, haka ya kamata ya zama. Fa bi'tuhu bi uqiyatin, sai na siyar da shi, sai na siyar da raƙumin wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bi uqiyya, da dirhami 40. Washtaratu, sai kuma na sanya wa Annabi sharaɗi, sai na sanya wa Annabi sharaɗi na humlanahu, sai na sa masa sharaɗi na hawan wannan raƙumi ya ɗauke ni ila ahali, zuwa ya kai ni gida. An gane? Wannan kuma kenan yake nuna halaccin ka siyarwa da mutum abu yanzu, kuma ka sa sharaɗin ba yanzu zan baka ba, sai na yi amfani kaza da shi. An gane? Ina da gona, ruwa ya zuba, kana so ka siya, zan ce nawa ka siya, a yi ciniki. Bayan an yi ciniki sai in ce amma da sharaɗin sai na yi noman bana sannan zan baka gona. Sai ka yadda, shi kenan. An gane? Yawwa, amma sharaɗin fa wanda shari'a ta yarda da shi, sharaɗin da shari'a ta yarda da shi, sharaɗin da babu jahala, babu kaza, babu kaza a ciki. Yanzu kamar in zo ina da saniya, sai ka zo za ka siya, sai muka gama ciniki, sai na ce ma amma da sharaɗin saniyar nan sai ta yi ciki ta haifan min ɗa zan baka. A nan wajen kaga akwai jahala. Yaushe za ta yi cikin? In ta ƙi fa, ko idan ta ringa yin cikin ina fakakka ina kai ta ana mata abortion, ana zubar da cikin don kar in baka. Kaga akwai matsala. Kaga wannan sharaɗin ba zai yiwu ba, wannan sharaɗin ba zai yiwu ba. Ana ganewa? Amma sharaɗi sananne kamar wannan da Annabi sallallahu da Jabir ice manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na sharɗanta manzon Allah humlanahu ila ahli, sai ya kai ni gida zan bayar. Wannan kuma yake nuna ma idan ba a yi sharaɗi ba fa, a take ka biya fa ya zama naka, za a baka. Kawai ka tare ni a hanya muka yi cinikin baburi na, na siyar ma, kana mun transfer fa, haka zan sauka in tara ɗan adaidaita sahu. Sai dai idan na yi sharaɗin humlanahu, sai fa ya kai ni gida. Ta falamma balagtu, yayin da na isa ina gida, ataituhu bil jamali, sai na zo wa manzon Allah da wannan raƙumi sallallahu alaihi wasallam. Tunda ya kawo ni gida, sai na kawo masa raƙuminsa. Fanaqadani thamanahu, fanaqadani, sai ya ƙirga ƙidanya ya bani thamanahu, kuɗin wannan raƙumi. Uƙiya nawa? Uƙiya na? A'a, uƙiya ɗaya dirhami nawa? 40, shine uƙiya ɗaya. Fanaqadani thamanahu thumma raja'tu, sannan na juyo na dawo. Fa arsala fi athari, fa arsala ay fa arsala an-nabiy sallallahu alaihi wasallama rajulan fi athari, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aiko da wani mutum ya fi athari, ya biyo bayana, ya biyo sawuna, shine fi athari. Faƙala, ya zo ya same ni, aka izo ikira ni na dawo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka dawo, Annabi yana kiranka. Na koma, sai Annabi ya ce a turani, Yanzu ya kai Jabir, kana ganin cewa makastuka, na yi ciniki da kai ne, na yi bargaining da kai ne? Shine makastuka, ka zo ka ce siyar min kaza, ya ce a'a, kaza kaza, shine makastuka. Kana ganin cewa na yi ciniki da kai ne li'akhudha jamalaka, dan na karɓi raƙuminka? Tunaninka ciniki ne da kai dan ka siyar min da raƙumin na karɓa, ya kai Jabir? To abin ba haka yake ba, ya kai Jabir. Khuz jamalaka, ka ɗauki raƙuminka, kawai so nake yi na nuna ma karamci, kamar haka annabi yake nufi. Khuz jamalaka, ka ɗauki raƙuminka, wa darahimaka, da kuma kuɗin raƙuminka. Kalli da Allah, khuz jamalaka, ai kawai annabi yana yin shiru ya mar kyautar raƙum. Wani zai iya cewa to ka dawo da kuɗin, sai ce wa darahimaka, da dirhamanka 40, uƙiya ɗaya kenan. Fahuwa lak, din naka ne, na baka. Sallallahu alaihi wasallam. Tarahu idza ma ji'tahu mutahallilan ka annaka tu'tihi alladhi anta sa'ilu. Haka mai waƙa ya ce, in ka zo gun annabi zaka roƙe shi, zaka gan shi mutahallilan, yana murna, yana jin daɗi. Ka zo da buƙata, ka zo zaka ce ya baka. Ka annaka tu'tihi alladhi anta sa'ilu, kaman kai ka kawo mar abin da ka zo ka karɓa a gurinsa. Walau lam yakun fi kaffihi ghayra ruhihi ko ghayru ruhihi lajada biha wal yattaqillaha sa'ilu. Da za ka zo gurin annabi babu komai da ya rage a hannunsa in ba ransa ba, bai da komai sai ransa a hannunsa. Ka ce ba ni, ya ce babu sai raina. Ka ce a bani ran, lajada biha, zai baka kyautar ran nasa. Yace wal yattaqillaha sa'ilu, ya ji tsoron Allah mai roƙon manzan Allah, kar ya roƙe shi abin da in ya bashi shi kuma annabin zai takura. Shine wal yattaqi, ya sunansa, wal yattaqillaha sa'ilu, sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ya haukata wani mutum da kyauta, ce ka ga garken dabbobin nan dukka kaɗa na baka. Ice izgili kuma za ka yi min ya Muhammad? Ice ba izgili nake ma ba, da gaske nake. Ya kaɗa ya ga fa bai face in dawo ba fa. Tun daga ƙofar gari yake ihu, ina kururuwa, ina cewa ku yi imani da Muhammadu, na dawo daga gurin wanda baya tsoron talauci. Ba wanda zai ba da dukiyan nan sai wanda baya tsoron me? Talauci. Dama wa yake tsoratar da mu talauci? Shedan ne a Suratul Baqara, in ji Allah. Ina jin an gane. To kaga ko ba zai tsoratar da annabi talauci ba, sallallahu alaihi wasallam. Muna sane da hadisin wanda ya zo ya shaƙe annabi, ya ce ka bani a dukiyar zakka ba a dukiyar kaza kaza ɗinka ba. Yace to ka sake ni man, sake ni. Annabi ya je ya laluba, ya laluba, ɗan abin da aka samu ya zo ya bashi. Ina jin an gane. Kana sane dan dai an bani ajiyar dukiyar zakka ka zo ka shaƙe ni, Allah sai na tumurmusa ka. Amma ga annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya shaƙe shi, kuma annabi bai mar komai ba, kuma bai bar komai kowa ya mar komai ba, sallallahu alaihi wasallam. Kuma ya ɗauko ya bashi. Kaga asabur wal judu, da haƙuri da kyauta aka nuna mar a gurin, tsira da aminci su tabbata a gare shi. Shi yasa ya bar duniya bai tara komai ba, bai bar komai ba, sai yar gona, sai kaza. Kuma dama abin da annabawa ma suka bari na baitul mali. To wannan hadisin muttafaqun alai, hadisin Bukhari da Muslim ne. Wa hadha siyaqu li Muslim, wannan zubin lafazin na Imamu Muslim. Wannan babin a kitabul buyu', wannan hadisin zai fada babuka da yawa. Ina jin an gane. A kaga mun koyi abubuwa da yawa a cikin babu. A cikin babin A kai hadisin, a cikin hadisin za mu gane halaccin yin ciniki. Siyar min kaza, a'a kaza, siyar min, a'a ba na siyarwa ba ne, kai ku ka siyar min mana. Ina jin an gane, saboda Annabi sun yi haka da Jabir, Allah ya ƙara yarda da shi. A Malam Imamu As-San'ani ice fihi dalilun ala annahu la ba'sa bi talabil bai'i min ar-rajuli. Wannan yake nuna ma babu wata matsala cikin ka nemi mutum ya siyar ma da kayansa. Dama na gaya mana. Yawwa, domin matsa gaba. Alhafiz Ibn Hajar, Allah yi masa rahama, ya ce wa anhu, an dai rawaito daga gare shi, shiwa Jabir bin Abdullahi. Ƙala ici, Jabir ya ce a taƙa rajulun, wani mutum ya ‘yanta, minna, a cikinmu. Me ya ‘yanta? Abdallahu, wani bawa nasa, an duburin. An duburin, me ake nufi da an duburin? Bi ma'ana bawan mudabbar ne. A bayi kana da bawa, sai ka ce da shi, idan na mutu na ‘yanta ka. An gane? To wannan bawan sunansa mudabbar, daga addubur ne, daga baya, ai sai bayanka sannan zai mai ‘yantu. Ana ganewa? To wannan wani daga cikin sahabbai ya aikata wannan aiki. Idan ka koma wajen fuqaha'u, za ka ga suna ta tattaunawa akan halaccin irin wannan. Ka ce wa bawanka in na mutu na ‘yanta ka, sun yi saɓani, amma kun sani za mu tsaya ne a zahirin maganar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba tare da karkata zuwa ga ta'awile ta'awile ba. To wani mutum ya ‘yanta, ya yi irin wannan ‘yanci wa bawansa, walam yakun lahu malun ghayruhu, kuma shi wannan mutumi ba ya da wata dukiya in ba wannan bawan ba a duniya, wannan bawan kawai ya mallaka. Fada'a bihi annabiyu sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi ya ce a zo masa da wannan bawa. To yaushe ya ce a zomar da wannan bawa? Bayan mutuwar mai gidan bawan ko kafin mutuwar mai gidan bawan? Shi ma malamai sun tattauna. Idan ka koma wato ainihin cikin Aunul Ma'bud, sharhin Sunan Abi Dawud, za ka ga mai Aunul Ma'bud yana cewa qad ittafaqa turuqu ruwayati Amr bin Dinar an Jabir ala anna al-bay'a waqa'a fi hayati sayyid, cewa wannan abin da ya faru na kirawo wannan bawa da Annabi da abin da ya na siyar da bawan ya faru ne bayan rasuwar wato ainihin shi mai wannan bawa, a ruwayoyin Amr bin Dinar an Jabir. Amma Imam Tirmidhi yana da ruwaya ta hanyar Ibn Uyayna daga Jabir ɗin, ita kuma tana ganin wato ainihin bayan rayuwar wancan gaba ɗaya ruwayoyin a rayuwar shi, fi hayati sayyidi ne, a rayuwar bai mutu ba, yana nan wanda ya ‘yanta ba. Ruwayar Tirmidhi kuma ta hanyar wato ainihin Ibn Uyayna daga Jabir ɗin, ita kuma tana cewa sai bayan ya mutu. Ina jin an gane. Amma abin da dai malamai suka rinjayar, kuma ka bibici ruwayoyin cikin Bukhari, za ka tabbatar da cewa yana raye, yana raye. Fada'a bihin nabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi yasa a zumar da bawa. Fa ba'ahu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sai da wannan bawa. Ya sai da me? Wannan bawa sallallahu alaihi wasallam. Idan ka koma cikin Sunan Abi Dawud, akwai ruwaya wadda ta zo da shakka cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya siyar da wannan bawan ne bi 700 au bi 900, da wato ainihin dirhami 700 ko kuma 900, bakwai ko 900. Amma sai dai da hanyoyin da ruwayoyin hadisin suka zo, sun zo ne akan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya siyar da wannan bawa ne da a dirhami 800, can 900 ko 700. Amma duk sauran hanyoyi sun zo ne da cewa ya siyar da shi ne dirhami 800, in ban da wannan ruwayar ta wajen Imam Abu Dawud. Allah ya sa ana tare da ni. Malamai sun tattauna cewa wai wane ne ne mai wannan bawan? Suka ce ana ce da shi Abu Mazkur. Shi wannan mai wannan bawan ana ce da shi Abu Mazkur. Shi kuma bawan ana ce da shi Abu Yaqub. Abu Yaqub, Abu Mazkur ya ‘yanta Abu Yaqub bayan rasuwarsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kirawo shi ya siyar da shi, sai wani sahabi ya siye shi, ana ce man Nu'aym bin Abdullahi. Nu'aym bin Abdullahi shi ya siya wannan bawa. Wannan hadisin muttafaqun alai, hadisin Bukhari da Muslim. Idan ka koma ka bibici sauran ruwayoyin, za ka ga shi mai gidan bawan muflis ne. Muflis shine wanda ya tsiyace kuma ana bin sa bashi. Ya tsiyace kuma ana bin sa bashi, baya da komai sai wannan bawan. Kuma ya zo icewa wannan bawan mudabbar ne, idan ya mutu bawa ya zama ɗa. Annabi ya ce, kai, ku kira mun bawan. Aka kirawo shi, ya siyar da bawan, ya ba shi kuɗin, ya ce ɗebi kuɗinka, kai ka fi buƙatar wannan dukiyar fiye da Allah subhanahu wa ta'ala. Bi ma'ana ka je ka biya mutane bashinsu. Ana bin ka bashi kana wani tafiya umara, ka je ka biya mutane, ka je ka biya mutane kuɗinsu. To me isa malam ya kawo mana wannan hadisin a nan? Me alaƙarsa da babu? Alaƙar hadisin da babin shine wanda ya tsiyace, wanda ya tsiyace ko ɗan abin da yake hannunsa na dukiya wanda ba zai iya biyan kuɗin da ake binsa ba, to ba ya da iko, bai da hurumi ya ɗauki wannan dukiyar da ta yi saura a hannunsa ya siyar da ita, ba ya da hurumi. An hana, ko ba a gane ba? Shine ai abin da aka hana na kasuwanci. Kai da ka talauci, ana binka miliyan 10, kana da wata mota ta miliyan 3, ba ka da komai sai wannan motar, shine za ka je ka ɗau motar kai kyautarta? To ba zai yiwu ba, haramun ne. Ko ka je ka siyar da ita, ka je ka, a haramun ne. Amir, shugaba, zai zo ya karɓi wannan motar ya siyar, sai a rage wa masu bashi kuɗinsu. An gane? Sannan malamai suka ƙara cewa, kamar yadda Imamu San'ani ya faɗa, cewa wannan hadisi yana nuna ma halaccin an tsincu kai a wannan yanayin, shugaba ya ɗauki dukiyar shi wannan wanda ya talauce tsiyace ɗin ya siyar. Saboda a nan wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ya matsayinsa na shugaban ƙasa ya yi wannan aikin ko ya siyar. Ana ganewa kuwa? Yawwa. Wannan hadisin, hadisin Bukhari da waye? Muslim ne. Hadisin Bukhari da Muslim. Al-Hafiz Ibn Hajar ya ƙara Matsawa. Ya ce wa an Maimuna zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Haka kuma dai an rawaito daga Maimuna matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Maimunatu bintul Harith kenan. Ita ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aura a ƙarshe. Matansa da ya aura, Maimuna ita ce ya aura a ƙarshe. Annabi sallallahu alaihi wasallam tabbas ya auri mataye 11, ya yi zaman aure da su. Khadija ta mutu bai yi mata kishiya ba. Zainab bintu a Jahshin, Zainab bintu Khuzaima, ita ma bata daɗe ba ta rasu. Su ne matansa guda biyu da suka rasu a rayuwarsa. Ya wa ɗaya sallah, bai wa ɗaya sallah ba. Ya yi wa ita Zainab sallah, bai wa Khadija sallah ba, saboda ba a shar'anta sallah ba lokacin da Khadija ta rasu radiyallahu anha. An ce ma matan Annabi guda biyu da ya binne su ne da Khadija da kuma Zainab bintuwa Khuzaima. Ita ake ce da ita Ummul Masakin, saboda yadda take neman kuɗi da gumunta ta taimaki miskinai, ake ce da ita uwar miskinai. Ana ganewa? Ita kuma Maimunatu bintul Harith ita ce matarsa da ya aura ta ƙarshe ranar Fathu Makka. Ana ganewa? Ranar Fathu Makka ko kuma ranar Umratul Qada. Abin ya rikice min, ɗayan biyu, Allah ya sa an gane. Matarsa ta ƙarshe kenan. Wasu daga cikin malaman tarihi suna cewa kuma ita ce ma ta ƙarshe a rasuwa a cikin matansa, Maimunatu bintul Harith. Ana tare da ni? To wannan Maimuna bintul Harith radiyallahu anha, Allah ya ƙara yarda da ita, an yi ruwa daga wajenta ta ce anna fa'aratan, ta ce tabbas wata ɓeriya, ɓeriya matar ɓera kenan, waƙa'at fi samnin, ta faɗa cikin kakidi. Kakidi ba daskararren mai, na ce kakidi kara zaci sai iya kakidan kawai, daskararren mai, ina jin an gane. Waƙa'at fi samnin, ko in ce ma muku ta faɗa cikin mai, famatat fihi, sai ta mutu a cikin man. Ɓeriya ta je ta faɗa cikin mai, sai ta mutu a cikin man. Dama ƙuda gurin kwaɗayi akan mutu. Fasu'ilan nabiyu sallallahu alaihi wasallam, sai aka tambayi manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi, anha, dangane da wannan ɓeriya da ta je ta faɗa a cikin mai, yaya matsayinta, matsayin mai? Faƙala, sai Annabi ya ce alƙuha, ku ɗauke ta ku jefar, wa ma haulaha, da abin da yake kewaye da ita na cikin mai ɗin. An gane? Yawwa. Wa kuluhu, ku ci man. Rawahu al-Bukhari, ruwayar Imam al-Bukhari ne, wa zada Ahmadu, Imam Ahmad ya ƙara, wa Nasa'i a cikin ruwayar su, fi samnin jamid, a cikin mai, a cikin kakidi jamid, daskararre, daskararre. Allah ya sa an gane. To me wannan maganar, wannan ziyadar ta Imamu Annasa'i da Ahmad za ta ƙarar da mu? Cewa idan narkakke ne akwai sauran magana. Jamid dai ta fada ta mutu a ciki, kuma kai ma ka kalla samnin jamid, ai shine zaka iya ɗauke ta da abin da yake kewaye da ita a yanke gun a zubar. Amma narkakke fa, in ta faɗa ciki ta mutu, ka ciro ta daga narkakken mai, za ka iya kwashe iya inda yake kewaye da ita? A'a. Kaga akwai sauran magana kenan. Wannan ya jawo tattaunawa wato ainihin a tsakanin malamai. Yanzu da a ce narkakke ne, to yaya?
To mu karanta ruwayar gaba don mu haɗa hadisan guda biyu. Malam ya ce wa ana bi Hurairah radiyallahu anhu, haka an yi ruwaya daga sayyidina Abu Hurairah, Allah ya ƙara yarda da shi. Ƙala ya ce, ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce tabbas manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi ya faɗa: idza waqa'atil fa'aratu, idza idan waqa'at ta faɗa, alfa'aratu beriya, fi samni a cikin mai, fa in kana jamidan, idan man ya kasance daskararre ne, fa alquha, ku ɗauke ta ku jefar da ita, wa ma haulaha, da abin da yake kewaye da ita. Wa in kana ma'i'an, idan kuma narkakke ne, liquid ne, fala taqrabuhu, fala taqrabu zina. Hajin an gane. To fala taqrabuhu, kar ku kusance shi. Me ake nufi da fala taqrabuhu? Fala ta'kuluhu. An gane? Wannan hadisin rawahu Ahmad, ruwayar Imam Ahmad ne, wa Abu Dawud da Imam Abu Dawud. Wa qad hakama alaihi al-Bukhari, Imam al-Bukhari yayi hukunci akan wannan hadisi, wa Abu Hatim da Abu Hatim, bil wahmi, cewa kai hadisin fa akwai wahami a ciki. Amma wahamin ame wahamin a sanadin hadisin ko kuma a matanin hadisin? Kuma wahamin yana tashin hadisin daga aiki ko kuwa baya tashinsa daga aiki? In ka koma wajen Imamu San'ani, sai ga yana cewa wasawabu az-Zuhri an Abdullahi an Ibn Abbasin radiyallahu anhuma an Maimuna. Hadisin ruwaya muka ce, eh? Ruwaya Abu Huraira, jazakallahu khairan. Abu Huraira. Sai Imamu San'ani yake so ya gaya mana wai ina ne aka yi wahamin da Imamu Bukhari ya yi magana da shi da Abu Hatim. Sai ce abin da yake daidai shine ruwayar ta hanyar Imamu Zuhuri ne daga Abdullahi daga Ibn Abbasin radiyallahu anhu, radiyallahu anhuma, an Maimuna, daga Maimuna. Ruwayar Maimuna ce ba Abu Huraira ba, radiyallahu anha, Allah ya ƙara yadda da ita. Ice fara al-Bukhari annahu sabitun an Maimuna. Imam al-Bukhari yana ganin hadisin ya tabbata, amma ta hanyar wa? Maimunatu bintul Harith, amma ta hanyar Abu Huraira wannan wahami ne. Ana ganewa kuwa? Fa hakama bil wahami ala tariqil marwiya ana Abi Huraira. Sai ce to wahami ne hanyar da aka rawaito hadisin ta hanyar Abu Huraira. Idan kun fahimci ni, yanzu kenan maganar wahami, Imam Bukhari yana magana ne akan sanadin hadisin ba mataninsa ba. Matanin hadisi kuma ya tabbata ta hanyar Maimuna. To mu dawo, mu karatun fiqh muke yi ba mustalahul hadith ba. Tunda matani ya sha, to mu dawo mu tattauna akan me za mu fahimta a matanin. Ana tare da ni? Yawwa. Idan muka haɗa ruwayoyin guda biyu, za mu ga cewa ɓeriya idan ta faɗa cikin daskararren mai, za a cire ta a yar da ita da abin da yake kewaye da ita. Idan kuma ta faɗa cikin narkakken mai fa, za a zubar da ita da man, ba za a yi amfani da shi ba. Wannan shine zahiri. Ɗaya daga cikin malamai, in ka koma cikin Fathu Zil Jalali wal Ikram na Muhammad bin Salih al-Uthaymin, sai yake ƙoƙarin yin ta'awili na wannan a ruwayoyin, musamman ɓangaren narkakken mai. Sai ce yanzu idan muka tafi da wannan ruwayoyin a haka yadda suke a zahirinsu, in ɓeriya ta faɗa cikin narkakken mai, duk yawansa sai dai a zubar da shi.
An gane? Da za a samu wata government reservoir ta mai ta yi goman masallacin nan, sai ɓeriya ta faɗa kwaɗe ciki ta mutu. Doron zahirin wannan hadisin, za a buɗe kwata ne a saki wannan man ya tafi. Haka ne ko ba haka ba ne? Haka ne. Sai Muhammad bin Salih al-Uthaymin sai ya ce, amma in muka kalli shari'a fa, shari'a fa ba ta son tabzir, ba ta son almubazzaranci. Ya za a ce mai duk yawansa a kwarar da shi? Allah ya sa an gane. To kaga wannan magana maganar sace. Babu ruwanmu idan mai ya kai yawan teku, tekun kuma Atlantic Ocean, ɓeriya ta faɗa ciki, fala taqrabuhu, a zubar da shi, ba za a yi amfani da shi ba. Annabi ne ya faɗa, ba za mu waiwaici wani asarar kuɗi da aka yi ba. Da a yi asarar yi wa annabi ɗa'a, gara asarar mai duk yawansa. Wannan shine bambancin ahlul zahir da wanda ba su ba. Rawahu Ahmad wa Abu Dawud wa qad hakama alaihi. Mun karanta wannan. To me alaƙar wannan hadisan da babu? Ni dai kam na sha wahala wajen gane me alaƙar su hadisan da babu. Ana koma wa malamina, ice ai alaƙar tattaunawa ce tsakanin malamai cikin halaccin siyar da ɓeriya. Yanzu ba akwai masu yin bushmeat ko a kama ɓeraye a je a siya, to haramun. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa a cire ta ayar, kai ba ita ba ma, man da yake kewaye da ita ma a cire shi ayar. Kai ba wanda yake kewaye da ita ba, in narkakke ne ma yawansa ya kai Atlantic Ocean, a kwarar da shi. Fala taqrabu. Kuma ku kalli ruwayar ma, in ka kalle ta a zahirin ta ma ba fa ta yi fala ta'kuluhu ba, ta yi fala taqrabuhu, ba wani amfani da za a yi da shi, zubar da shi za a yi, ko a ci balbal ba za ku sa ku kunna, a zubar da shi kawai, fala taqrabu. Ana tare da ni? A ga kenan sai ku san yadda kuka hana ɓeriya faɗa cikin man. In kun batta kuma dai to kun sai ku kuka je.
Ko irin faɗa ce irin mutane ko an ce idan ɓera ya ɗan ci abu ya abinci.
In ɓera ya ɗan ci abu haka, in dai abin abinci ne.
To gaba ɗaya abu saboda yana kawo.
To gaba ɗaya abin ma kar a ci saboda yana kawo toshewar ƙwaƙwalwa. To wannan kam sai an tambayi wanda suka faɗa. Abin da zai tabbatar da wannan shine su kawo mana ruwaya da Allah ko an da manzon Allah ya faɗi wannan. Amma in ka kalli magana, za kamar abu ne irin na mutanen da sun sami ilimi irin wannan cewa an hana ci, to me za su faɗa ma don karkaci? Bari su ƙirƙiro wani abu su a ganinsu kyautatawa ce don a hana ka ci. Ai kaman zama a ƙofa ne a ce ai sheɗanu, kakka zauna a dokin ƙofa da sauransu. So ake wai a yi ma tarbiyya a hana ka yin wani abu, to kuma sai a je sai kuma a yi ziyada a addini, a shiga wani abu daban.
Sannan akwai maganar
Na.
Fara ba da ya maganar waɗanda za su kiwo da akuya da an ce idan ta haihu ta na farko ta wani na biyu na.
Eh, wannan ma haramun ne mana. Haramun ne saboda akwai garari.
Dan ana yin sa sosai gaskiya.
Eh, akwai garari a ciki. Wai mutum ya bayar da kiwo ana yi, kuma wanda suke yi galiban mata ne, matan ƙauye. Sai in sai akuya sai aka ba mace, idan ta yi tankaɗe tsakin mijinta sai ta ba akuya ba tare da ta tambaye shi ba. In aka yi markaɗo abun koko, dusar mijinta sai ta ba akuya.
Ɗan kararensa da ya zo ya ajiye a rumbu, tana ya fita tana bata. To wai idan ta haihu ɗan farko, to ɗan farko ko cikin farko?
Idan ta
To waye ya gaya musu ɗa ne ko ‘ya ce ko ‘ya'ya ne?
Kawai ya kawo ta
To kaga haihuwar farko kenan, haihuwar farko kawai ta waye? Ta mai akuyar ce. Yau ta biyu kuma ta wadda ta yi kiwon ce. To shi kenan, sai aka zo ashe akuyan nan juya ce. Kika yi ta ciyar da akuya tun tana budurwa, ta girma ta zama akuyar gaske, ta ƙi haihuwa. Yanzu ya za a yi? Mai akuya dole kawai za ta zo ta karɓa akuyar ta kenan. To ina abin da kika ciyar? Kaga gararin. Kuma za ta iya yiwuwa da ta tashi haihuwar farko sai ta haifi 'ya'ya uku. Kawai tana rainon 'ya'yan nan, tana rainon 'ya'yan nan, ta gamu da wani mamuguncin rago, ija da ba itunkuye ta, ya haɗa ta da garu. Ashe ba a sani ba ya lalata mata mahaifa, sai ta daina haihuwa. Haihuwar farko ta mai akuya, ke kuma mai kiwo akuya ta daina haihuwa, ya za a yi? To kaga gararin? To kawai in ka lissafa ciniki ka gan shi akwai garari, ko akwai wata ƙumbiya ƙumbiya, wani abu ya ƙi fitowa fili, jahala kenan, ko akwai riba a ciki, kawai haramun ne. Kawai ka daki ƙirji ka ce haramun ne. Da mutum ya ce dan me, ka ce akwai garari, shikenan. Ko akwai jahala a ciki, ko akwai riba a ciki, shikenan. Mu ci gaba, ka kai mu wani guda ba a nan muke ba. Yanzu hadisin gaban mu mun fahimce shi, to mu ci gaba. Malam ya ce wa an Abi Zubair, an yi ruwa daga Abu Zubair, qala ice sa'altu Jabiran, na tambayi Jabir an samani sinnaur, dangane da kuɗin asinnaur, cin kuɗin asinnaur. Me asinnaur? Mage kenan, kyanwa. Wal kalbi, da cin kuɗin kare, da cin kuɗin kare. Faƙala, sai Jabir ice zajaran nabiyu sallallahu alaihi wasallam, annabi ya tsoratar, ya firgitar, ya yi faɗa an zalika, akan haka, ka sai da mage ko ka siyar da mai kare, ka je ka ci kuɗin. Rawahu Muslim, ruwayar Imam Muslim ne, wa Nasa'iyu, da Imamun Nasa'i, wa zada, ya ƙara da illa kalba saidin, sai dai karan farauta, sai dai karan farauta. Kansa wannan sai dai karan farauta, wannan ziyadar an tattauna, wasu daga cikin malamai suna ganin bata inganta ba. Karnuka gaba ɗaya, kare kowane iri ne, haramun siyar da shi a ci kuɗin. Haka mage. Alhamdulillahi, za ka ga kan mutanen kirki a ƙasar Hausa ai ba sa sai da mage ko? Sai dai a ringa bayar da ita kyauta. Ina da ina ruku, ina ruku, ina ruku ko? A haka ake rabar da ita. Shi na ce mutanen kirki, amma su Muhammad fa suna siyarwa wallahi. Idan muzurinka ya kai ya kawo, sai su fake ka, ko su cinye, ko su kama su kai Sabon Gari su siyar. Akwai wani muzuru na, Allah ya isa. Wallahi ba zan yafe ba. Aska suka sace mini shi. Kyakkyawa, mai hankali, nutsatse. Matar gidana ca ta yi in na taho tun daga ƙarshen layi kafin kowa ya ji motsin na zo, kamar nan a ce tun daga can ƙarshen layi na taho a babur, kan kowa ya ji motsi za a ga ya taho soro da gudu, to na taho. Amma suka sace min shi saboda azzalumai ne. To Allah ya isa dai. Imamu San'ani ya ce wa aslun nahayi, asalin hani, asali a cikin hani at-tahrim, Haramun. Duk lokacin da Allah ya ce kar ai kaza, annabi kar ai kaza, to wannan abin haramun. Ice wal jumhuru ala tahrimi bai'il kalbi. Ice jumhurin malamai sun tafi akan cewa haramun ne siyar da kare mutlaqan, kwata-kwata, kowane iri ne. Wa ikhtalafu fi sinnauri, amma sun yi saɓani dangane da mage. Wa qad dhahaba ila tahrimi bai'i sinnauri Abu Huraira. Abu Huraira ya tafi akan cewa haramun ne siyar da mage. Wa Tawus wa Mujahid duk sun ce haramun ne. To Abu Huraira kuma yana cikin sahabban da suke tsayuwa akan zahirin nassi, baka isa ka ɗauke su ba. Saboda haka kawai wannan hadisin bayan da za ka tashi Abu Huraira daga kansa. Shi yasa hadisin la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab, Abu Huraira ya ce ba ka da wannan raka'a in baka karanta Fatiha ba. Aka ce ya Aba Huraira, liman fa yayi ruku, ce kai sai fa ka karanta Fatiha. Kuma muna tare da Abu Huraira, sarkin masu hadisi. Wannan hadisin me yake nuna mana? Haramcin siyar da kare da mage. Kuma wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa yayi me akai Jabir cewa annabi ya hana dangane da thamani sinauri wal kalbi, da kare. Matuƙar kare ne, matuƙar kare ne, an ga karen ko ba a gani ba, a mainin aka ga karen ko a zahiri ne, haramun ne. Ana jin an gane. Samanul kalbi, ga wani kuɗi, kuɗin kare ne, haramun ne. An gane? An san mu ba ma kwana, ba ma zigzag ko? To malam ya ce wa an Aisha radiyallahu anha, an yi ruwaya daga uwar mumine, Allah ya ƙara yarda da ita, qalat, ta ce ja'atni Bariratu. Aisha ta ce Barira ta zo min ta same ni. An san Barira ai ko? Kuyangar Aisha radiyallahu anha, wadda lokacin da aka yi qissatul ifki, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake tambayar sahabbai me ina mafita. Ya kirawo Usama bin Zaid, ya kira Aliyu bin Abi Talib, ya tambaye su, suka faɗa abin da suka faɗa. Suka ce da shi, to ya Rasulallah, ka kirawo kuyangarta man ka tambaye ta, za ta gaya maka gaskiya. Annabi ya kirawo Barira, ya ce me kika sani? Kin ga wani abu koyaya ike da zai sa miki shakka a cikin lamarin Aisha, koyaya da zai nuna kamar tana da alaƙa da wani namiji? Barira ta ce babu abin da na sani dangane da Aisha sai matsala ɗaya. Me matsalar? Za ka kawo mata gari za a yi abinci, ta bari dabbobi su cinye. Wannan kawai shine matsalar Aisha. Malamai suka ce wannan maganar da Barira ta yi a haka kaman zargin Aisha ta yi, amma yabanta ta yi. Wadda yarintarta ta kai za ta bari a cinye garin gurasar mijinta, ita ce kuma za ta iya haɗa baki da wani a je a yi ɓarna da ita. To ita ce wannan Barira ɗin. Kun sani kuma duk wanda yake ɗan gidan Aisha ne muna girmama shi. Barira radiyallahu anha. To yanzu nan za a yi ma magana ne wai ya ma aka yi Aisha ta mallaki Barira. Da Barira baiwar maƙota ce take shigowa gurin Aisha. In ka lura da gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za ga gidan Aisha ya fi tara mutane, maƙota su zo. Ina jin an gane. Ko wa'annan 'yan mata da suka zo da sallah suna yin kiɗa a gidan waye? Aisha ne. Ko kyautar sahabbai ranar kwanan wa suke kaiwa? Aisha radiyallahu anha. Yaro da gari abokin tafiyar manya. Aisha ta ce ja'atni Barira. Barira ta zo ta same ni, faqalat, ta ce da ni, inni, ni ɗinnan, ka tabtu ahali, Na nemi masini, ahali tana nufin masini, simun mukataba ala tis'i awaqin, akan uqiya 9. Menene mukataba? Shine kana da bawa, ka ce mar ka ba da kuɗi adadi kaza, ka ba da dukiya kaza a matsayin ‘yancinka, fanshi kanka da kaza. To na nemi su su yi min mukataba ko sun yi min mukataba ala tis'i awaqin, akan uqiya 9. Mun ce duk uqiya ɗaya dirhami 40 ne. To dirhami 40 40 guda 9, kuɗin suna da nauyi. Na nemi su yi mini mukataba fi kulli amin uqiya, a kowace shekara zan haɗa musu uqiya ɗaya. Ka gani kuɗin masu yawa ne. Kaga shekara nawa za ta yi? Shekara 9, irin sadakin Annabi Musa kenan, shekara 9 ko? Fa a'inini, fa a'inini, ki taimake ni. Ta zo ta gaza biyan wannan kuɗi, sai ta zo take neman Aisha ta me? Ta taimake ta. Faƙultu, Aisha sai ta ce, in ahabba ahluki, idan masu ke iyalanki sun yadda, an a'uddaha lahum, na ba su kuɗinsu tas uƙiya 9, wa yakunu wala ukili, amma wala'inki zai dawo gare ni. Ai na sha yi muku me ake ni bayanin akan maula wala'i ko? Bawanka da ka ‘yanta kai ne maulansa, za akwai alaƙa da zai mutu za ka gaje shi. To Aisha radiyallahu anha ta ce idan sun yadda ni zan biya, amma fa wala'inki nawa ne, inda ni na biya, ni na ‘yanta ki. An gane? Haka ta gaya musu. Wannan kuma ta fa yanke wannan hukuncin ne na za ta biya da wannan sharaɗin annabi baya sallallahu alaihi wasallam. Da kuɗin wa za ta biya kenan? Da kuɗinta. Ashe Aisha fa mai kuɗi ce ba. Saboda me? Saboda 'yar gidan masu kuɗi ce. Babanta mai kuɗi ne, Sayyidina Abubakar. Allah ya sa an gane. Mai kuɗin da kuma baya tsoron talauci. Bawa Allah kuɗi ike, Allah yana ƙara bashi. Bawa Allah yake, Allah yana ƙara bashi. Kaza akwai irin wa'annan masu kuɗin. Masu kuɗi ne ba sa tsoron talauci. Sai su ringa bawa Allah dukiyar, Allah yana da musu da ita. Haka Laisu bin Sa'ad yake. Laisu bin Sa'ad yayi wata kyautar, sai ka zaci wanda ya wannan kyautar ai ya talauci, kawai sai dukiyar ta dawo. An gane? To, a bisa wannan sharaɗi, wa yakunu wala ukili, fa qultu wa yakunu wala ukili, idan sun yadda da wannan fa'altu, to zan aikata, zan taimake ki. Fa zahabat Bariratu, sai Barira ta tafi ila ahliha, zuwa ga iyalanta masu ita kenan. Fa qalat lahum, tace da su, fa qalat lahum, ta gaya musu. Fa abau alaiha, sai suka kiyarda. Fa abau alaiha, sai suka kiyarda. Faja'at min indihim, ta dawo daga gurinsu wajen Aisha radiyallahu anha, ta gaya mata ga yanda aka yi ko. Wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama jalis, sai ta ci sa'a da ta ƙara dawowa annabi ya shigo. An gane? Yana zaune. Faƙalat, sai ta ce, inni qad aradtu zalika alaihim. Ta ce inni, ni ɗin nan ya uwar mu'mina, qad tabbas aradtu, na bujiro da zalika, wancan sharaɗi naki, alaihim, a gare su, fa abawu, sai suka ƙiyadda, illa ay yakuna alwala'u lahum, sai dai wai wala'i ya zama nasu.
Ke da ‘yantawa, su da wala'i. Fasami annabiyu sallallahu alaihi wasallam, annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi yana jin su, yana jin wa? Barira da Aisha radiyallahu anha. Wannan kuma yake nuna ma saukin kan manzon Allah, yana gidansa kuma Barira ta shigo. Fa akhbarat Aishatu nabiyya sallallahu alaihi wasallam. Fa akhbarat, sai ta ba da labari wa Aisha, wa ta ba labari? Annabiya, shine maf'ulun bihi din, sallallahu alaihi wasallam. Fa qala, sai annabi ya ce, khuziha, ki karɓi Barira din, washtaridi lahumul wala, ki sanya musu sharaɗin wala'i, ki ce kin yadda wala'in nasu ne. Fa innamal wala'u liman a'taqa, ai wala'i na wanda ya ‘yanta bawa ne. Sani dai kaɗai wala'i na wanda ya ‘yanta bawa ne, ba zai yiwu wani ya ‘yanta bawa kuma wala'i ya tafi zuwa ga wani ba. Ah, to in haka ne ya Rasulullah, ya aka kuma kace ta yadda da sharaɗinsu kuma ba ba su wala'in za a yi ba? Wasu malamai suka ce yanzu ga kalli wannan maganar a zahirinta, a gayanta, za ka ce akwai yaudara a ciki. An gane? To yanzu ya za a yi magana da take ɗauke da yaudara da ƙudindini a dangantawa Annabi sallallahu alaihi wasallam? Suka ce to ko dole a yi bayani. Me bayanin? Shine an musu bayani, sun sani a shari'ar Allah, annabi ya sanar da su cewa innamal wala'u liman a'taqa, amma saboda son zuciya irin na ɗan adam sai suka kafe sai sun karya waccan ƙa'ida saboda sun samu dama sun ƙwaci wala'i ɗin. Suka ce sai annabi ya su ya yi maganinsu, ya yi musu irin abin da suka yi. Ina jin an gane. Sannan mu ma za mu ƙara fahimtar wani abu. Annabi kuma zai kalli janibin Barira, tana cikin ƙangi na bauta, ta samu wanda zai fitar da ita daga cikin wannan ƙangi, suna nema su hana. Ina jin an gane. Sai annabi ya ce ki ce musu an ji, wala'in naku ne, ku je a ƙulla cinikin. A haka aka ƙulla ciniki, aka sai Barira. Wannan hadisin yana nuna mana lalle ashe akwai bauta a musulunci, ko kuma akwai cinikin bayi a musulunci. Ana ganewa? Sannan wannan yana nuna ma halaccin bawan da aka yi wa mukataba, aka sa masa kuɗi, an gane, kuma a zo a siyar da shi. Yanzu ina da bawa sunansa Idi, sai nemar mukataba, sai na ce mar za ka biya ni 150,000, ka zama abin nan, ka zama ɗa. Zan iya dawowa gobe kawai in ce kai kai Idi, zo da Allah, na siyarwa da Musa kai, in siyar da shi. Ina jin an gane. Akwai ruwaya da take tabbatar da haka a cikin ba Kitabul Buyu muke, me ya halatta ai a cikin, me bai halatta ba. An gane? Kaga wannan yana nuna mana halaccin bawan da yake da mukataba a kansa a siyar da shi. A Aisha radiyallahu anha ta ce fa fa'alat Aisha, Aisha sai ta aikata haka. Thumma qama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da aka gama ciniki aka biya su kuɗin su, kawai annabi tsira da aminci su tabbata gare shi sai ya miƙe finnasi, a cikin mutane, kawai ya kama huɗuba. Fahamidallaha wa athna alaihi, yayi godiya ga Allah, yayi kirari ga Allah. Thumma qala, sannan ya ce, amma ba'du, bayan haka, fama balu rijalin, wai me yake damun waɗansu mutane ne, yashtariduna, suke kafa yashtariduna shuruɗan, suke kafa wasu sharuɗa, laysat fi kitabillah, Waɗanda babu su a cikin littafin Allah. Me yake damun mutane ne su zo za a yi ciniki su dinga kafa wasu sharuɗa waɗanda babu su a cikin littafin Allah? Wa sharɗullahi awsaqu, sharaɗin Allah shine tabbatacce. Me sharaɗin Allah a cikin wannan cinikin? Innamal wala'u liman a'taqa. Alwala'u, wala'i na wanda ya yanci ne, shine sharaɗin wa Allah ɗin. Sai suka zo suke kafa wani sharaɗi da ya ci karo da na Allah. Annabi ya ce wa innamal wala'u liman a'taqa, sani dai kaɗai wala'i na wanda ya ‘yanta, wato ainihin bawa ne. Magana ta mutu. Muttafaqun alai, hadisin Bukhari da Muslim ne. Wal lafzu lil Bukhari, lafazin na Imam al-Bukhari ne. Wa inda Muslimin, a wajen Imam Muslim, qala, annabi ya ce ishtariha, ki siyeta, wa a'tiqiha, ki ‘yanta ta, washtarti lahumul wala'a, ki sharɗanta musu wala'i ɗin, zan yi maganin su. Sai ta yi haka ɗin. A nan wajen kaga annabi ya ce ishtariha, ki siye ta, bayan da an yi mata mukataba. Kenan wannan yake nuna halaccin siyan bawa mukatab wanda an yi masa mukataba. Allah ya sa an gane. Sannan wannan gabar ta ƙarshe tana nuna mana duk sharaɗin da aka yi shi ya saɓa wa Allah, ya saɓa manzon Allah a harkar ciniki, wannan sharaɗin rusasshe ne. Abinda na faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, abinda na kuskure ko tuntuɓan harshe Allah ya yafe mu. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.